Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk macen da bata tausayin mijinta, take ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa, Ubangiji yana fushi da ita kuma baya karɓar dukkan ayyukanta da take na alkhairi. Duk wani hasanarta Allah baya karɓa, kuma ta sadu da Allah yana fushi da ita. Don haka mata, sai ku sani kuma ku kiyaye. Kar ki dinga ɗora mijinki abin da ya fi ƙarfinsa. Ki dinga cewa sai ya miki kaza bayan kin san ba shi da yanda zai yi. Ki sani fa Allah yana fushi da ki, kuma za ki haɗu Allah yana fushi da ke. Wa iyazu billahi. Me ya miki zafi ki je ki shiga abin da za ki haɗu da mahaliccinki wahidul qaharu yana mai fushi da ke akan kin ƙi biyayya aure, kin ƙi tausayin mijinki, kina son ki burge ƙawayenki, kina son ki burge ƴan uwanki, kina ɗora masa ƙyalƙyalen duniyar da ba zai iya ba. Wannan kuskure ne. Duk abin da mijinki ya miki iya samun sa, ki gode wa Allah. Ya baki ya baki ba, ki gode wa Allah. Allah yana sane da ke kuma zai kawo miki taimako, ko bai miki ba Allah ba zai hana ki ba. Don haka duk abin da za ki da Ubangiji ya fushi da ke, to ki lallaɓa shi. Ki kula da wannan. Ki kiyaye wannan. Idan aka ci ba a karɓa hasanaka ba, a karɓa aikinka gaba ɗaya. Shi fa miji girmansa ya isa a gurin Allah. Mu muke ganin miji ba wani abu ba ne, miji ya isa a gurin Allah, domin Allah ne ya kafa shi ya ce ya isa. Idan mijinki ya miki laifi, kar ki kalle shi, ki ɗauko Allah ki sa a gabansa. Ki kalli Allah, ba mijin zaki kalla ba, sai ki masa komai saboda Allah. Shi kuma Allah zai karɓi al'amarin, kuma Allah zai farin ciki da ki. Don haka ya kamata mu sani girman fa aure yinda muke ɗaukar sa fa ya wuce da inda muke zato. Ya Muhammad, ya Ahmadu, ya sahibul husn wal jamali, ya jabarutul jabaruti, ya nurul anwari, ya sirrul asrari, Muhammadin Rasulillahi, Muhammad Abdullahi ibn Abdullahi Abu Abdullahi Jadda Abdullahi Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, ya Ahmadu, ya sahibul husn wal jamali, ya jabarutul jabaruti, ya nurul anwari, ya sirrul asrari, Muhammadin Rasulillahi, Muhammad Abdullahi ibn Abdullahi Abu Abdullahi Jadda Abdullahi Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, ya Ahmadu, ya sahibul husn wal jamali, ya jabarutul jabaruti, ya nurul anwari, ya sirrul asrari, Muhammadin Rasulillahi, Muhammad Abdullahi ibn Abdullahi Abu Abdullahi Jadda Abdullahi Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka yi mi'iraji da ni, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wuce wajen wasu mutane suna da farate na tagulla, suna yagar fuskarsu da ƙirjinsu. Sai na ce, su waye wa'annan ya mala'ika Jibrilu? Sai ya ce, wa'annan su ne wa'anda suke cin zarafin mutane, suke cin naman ‘yan uwansu, suke gulma da munafunci, suke cin mutuncinsu. Don haka ‘yan uwa, munafunci yanzu ya zama ba maza ba mata ba yara ba ƙanana, kowa ya zama munafiki yanzu. A cin dunduniyan mutum, a ci zarafinsa, a zage shi, ba wani abu ba ne, ya zama fashion. Har wani faɗa ake za mu haɗu mai gulma. Har Allah Allah kake ka samu wanda za ku zauna ku gulman wani da shi. To ya ilahi, wannan laifin ya fi aikata zina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kalan laifin da mutum yake, kake aibata shi, kake faɗa, ka fi shi laifin a gurin Allah, kuma ka ɗauki nauyi ka ɗora wa kanka. Me ya zafi? Ba za ka mutu ba kuma sai ka aikata irin abin da kake jifansa da shi. Idan an gama ta yi aure, a dinga munafurcinta in ta wuce, a ce ta yi wa miji asiri, musamman in suna zaune lafiya. Idan an ga Allah ya mata asiri, a ce wayo take wa mijinta. Idan namiji ne aka gan shi a kasuwa yana samu, a ce damfara yake, ko a ce wayo yake wa aboki ubangidansa. Kowace ni'ima Allah ya yi wa bawa sai an kushe. Idan kana da ilimi, in kai magana ilimi a kushe, in jahili ne kai a kushe. Ya kamata mu kama faɗa, mu iya bakinmu. Annabi ya gaya mana ya ce, kuffa alaika hadha, ka iya da harshenka. Kuma ya ƙara gaya mana cewa falaqul karan aw liyasmut, faɗa alkhairi ko ka shiru. Ba za mu iya ba. Ya kamata mu koya kan faɗa alkhairi, mu dinga jifan junanmu da alkhairi. Duk abin da zai faru a junanmu ko a social media ko a gaske, sai mun faɗi sharri, mun faɗi aibatawa. To mu sani wannan laifin babban laifi muke aikata a gurin Allah. Muna ɗaure kanmu ne da baibayi, muna nesanta kanmu da rahamar Allah ne. Wa iyazu billahi, Allah kai mana tsari. Ya kamata yan uwa mu iya. Waye kamar manzon Allah ne? Babu. Annabi Abdullahi, annabi kanzillahi, annabi hujjatullahi, annabi arabi qurashin zan maki tahammi. Annabin da idan ka so shi ka so Allah, annabin idan ka saba masa ka saba wa Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabi arabi qurashin zan maki tahammi, sahibin ragabatu wat targibi wal baglatu wan najibi, annabi Muhammadu, annabi Abdullahi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana alfahari da mazajen da suke yalwata wa iyalinsu. Madalla da ku mazaje managarta, wanda kuke yalwata wa iyalin kuke neman halak domin ku sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce, hannu na sama shine mafifici daga hannu na ƙasa, wato mai bayarwa ya fi wanda ake bawa. Sai ka fara da iyalinka domin ka samu ladan sosai, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana ƙara cewa mafificin mazaje al'ummata su ne waɗanda ba sa matsolanci ga iyalinsu. Su ne waɗanda suke sakawa iyalinsu, suke ƙoƙarin kyautata musu, suke kula da dukkan ɗawainiyarsu yadda Allah ya ɗora musu. Duk namijin da baya tufatar da matarsa akan ta rufe tsiraicinta, ko kuma baya ci da ita akan ta zama tana da ƙwari da lafiya, to haƙiƙa wannan namijin bai cancanta a aure da shi ba, ya cancanta shugabanni su raba wannan aure domin akwai cutarwa a cikinsa. Domin Allah da ya halatta a aure, ya halatta wa namiji akwai sharaɗai da aka gindaya akan duk wanda ya cancanta zai ɗau mace ya ajiye a matsayin matarsa, to sai ya cika su. To idan ya zama cewa a cikin wannan hurumin babu ciyarwa, babu tufatarwa, to wannan aure fa a addini idan akwai cutarwa baki da yanda zaki yi, ya halatta ki nemi mafita, domin kuwa ba wanda aka ɗora wannan nauyin in ba shi ba. Ko da kina ci da shi kina da hali, sai in ke kika yi niyya kuma kika wani ya ba da sadaka, amma a musulunci nauyin a kansa yake ba a kanki ba. Don haka ya kamata mazaje duk wanda yake kula da matarsa ya ci gaba. Annabi yana alfahari da haka, wanda baya yi kuma ya tuba ga Allah, ya tsaya tsayin daka ya kula da iyalinsa, ko dako ne ka yi, ko faskare ne ka yi, ka je ka kai wa iyalinka. Wannan Allah ne ya ɗora maka. Su ko matan Allah ya sa su dinga godiya ga Allah kuma su dinga alkintawa. Shi yasa aka ce kalmar me ka taɓa min kawai, saboda nauyin nauyi ne, in ka faɗa ya mace Allah yake fushi yake saka su a gidan wuta, domin kuwa shi ya ɗora musu wannan ɗawainiyar. Wallahi ina son manzon Allah, ina son manzon Allah ne saboda shi ne Annabi Muhammadu. Wallahi ni Annabi yana burge ni, son sa nake kawai, soyayya irin ta sa kai da kai. Ina son manzon Allah saboda shi ne Annabi Muhammadu, shi ne nabiyin rahmati. Kun ji inda zancen yake. Annabi shi ne mai Allah. Wallahi Annabi shi ne siratal mustaqim. Duk wani haske idan ba nasa ba ne wallahi duhu ne. Wannan addu'ar addu'a ce daga cikin Alkur'ani mai tsarki, wadda dukkan wanda yake tsoron wani azzalumi ko yake gudun wani cutarwa daga gurin wasu azzalumai, ko zai haɗu da wasu mutane yake gudun kar su cuce shi, to ya ɗauki wannan lazumin, Allah zai kare shi daga sharrin su. Rabbi najjini min alqaumi zalimin, 313 ake ja. Duk wani sharrin mai sharri, arzikin manzon Allah, Allah zai kare ka. Duk wanda yake neman yardar Allah, in dai kina da aure to sai kin nemi yardar mijinki. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa duk macen da ta rasu mijinta yana mai da ita, za ta shiga aljannar Ubangiji babu fargaba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma cewa matayenku ƴan aljanna su ne waɗanda idan ta ɓata wa mijinta rai, masoyiyarsa ce, ko ta zalunci mijinta ta cuce shi, za ta je masa ta ɗauki hannu ta ɗora a cikin tafin hannunsa, ta ce ba zan iya bacci ba har sai ka yafe min, ka yarda da ni. To wannan ita ce matar ƴan aljanna, in ji manzon Allah, wanda in ta ɓata mijinta rai ba ta iya bacci, take riƙo hannunsa, take roƙonsa, take neman afuwarsa. To Allah yana farin ciki da wannan macen, kuma Allah yana sa mata albarka. Don haka duk wacce take ganin in ta faɗa da miji za ta tashi ta sallar tsakar dare, za ta yi wani alola, ta menene, Allah baya sauraron ta. Saboda yaddarsa sai ta yarda da wannan mijin nata, ya yarda da ita, ta yi biyayya a gare shi, sannan Allah zai kalle ta. Don haka ya kamata mata mu ƙara sani yardar Allah fa sai da yardar miji. Muddin kina da igiyar auren mijinki akan ki, to fa ki sani to Allah sai ya fi sauraron ki idan kika tsaya kika bi auren nan saboda Allah. In kika kyautata mijinki saboda Allah, sai Allah ya rungume ki, ya yarda da ke, ya saka ki a cikin mutanen da yake ce musu sadiqun al-awwal. Gaishe ka sha yabo abin yabo, abin so ga mai rabo, Muhammadin Rasulullahi, mai daraja ya martaba, mai muƙami abin yabawa, Annabi kafi kowa nasaba duniya da lahira, kafi kowa kirki, kafi kowa haƙuri, kafi kowa albarka, Sayyidi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.